Masu saurare, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo maku labaran SGL Hausa daga birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. Da farko ga kanunsu: Buhari ya yi wa ministan da ya kamu da coronavirus addu'a. Takaddama ta ɓarke tsakanin kwastam da al'ummar Jibiya. An kwantar da Sarki Salman na Saudiya asibiti. Kuma dalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Za mu fara shirin labarin SGL Hausa ne daga ƙasar Amurka, inda Kanye West ya ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen shugaban Amurka a shekarar 2020. Fitaccen mawaƙin nan ne na Amurka Kanye West, wanda ya ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen a ƙasar shekarar 2020 a wani yanayi na ba kasafai ba a garin Charleston da ke jihar South Carolina. West mai shekaru 43 ya tsaya takara ne a jam'iyyar da ya kafa mai suna Birthday Party. A wajen yaƙin neman zaɓen, da alama mawaƙin bai damu da yin jawabi kan tsare-tsarensa ba, inda ya yi ta iface-iface kan batutuwa da dama, ciki har da batun zubar da ciki da kuma mai fafutukar zubar da ciki Harriet Tubman. Magoya bayansa na ganin ya ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen ne kawai a wannan lokaci domin ya tallata waƙoƙinsa. Taron yaƙin neman zaɓen na Charleston bai kawar da zargin da wasu suke yi cewa ba gaske yake neman shugabancin Amurka ba. A wani labarin kuma za ku ji cewa an kwantar da Sarki Salman bin Abdulaziz na Saudiya wani asibitin Riyadh inda ake yi masa gwaje-gwaje. Bayanai sun ce sarkin mai shekaru 84 na fama ne da rashin lafiyar da ta shafi mafitsara. Da safiyar yau Litinin ne kamfanin dillancin labaran Saudiya SPA ya ruwaito cewa an kwantar da Sarki Salman asibiti na Riyadh ba tare da wani cikakken bayani ba. Tun shekarar 2015 sarkin ke mulki a Saudiya. Kafin zamansa sarki, ya shafa shekaru kusan 2 a matsayin yarima mai jiran gado, kuma ya taɓa riƙe muƙamin mataimakin firimiya a shekarar 2012. Ya kuma shafe sama da shekaru 50 a matsayin gwamnan Riyadh. To, kuna sauraron waɗannan labaru ne daga SDL Hausa a birnin Kebbin, tarayyar Najeriya. Al'ummar Jibiya da ke jihar Katsina, arewacin Najeriya, sun koka dangane da wani shinge da jami'an hukumar kwastam suka kafa kusa da mashigar garin. Mazauna garin da kewaye, musamman 'yan kasuwa, na zargin cewa jami'an hukumar na hana su shiga da kayan da ake samarwa na cikin gida, lamarin da ke jefa rayuwarsu cikin kunci. Sai dai hukumar a nata ɓangaren ta ce wasu na rabewa da garin ne suna fasa kwauri. Da majalisar da ke wakilta al'ummar Jibiya a zauren Majalisar Wakilan Najeriya, Sada Soli Jibiya, ya shaidawa manema labarai cewa lamarin bai yi daɗi ba, saboda ko gero ko dawa ko kuma dusar da ake baiwa dabbobi ba za a iya kaiwa cikin garin ba. Wannan shine matsalar da muka samu. Kwastam a Jibiya sun zo a ƙofar shiga gari sun hana a kai irin waɗannan abubuwa. Duk wanda yake da tarihin ƙasar Jibiya dai, kuma kowa yake da tarihin ƙasar Jibiya, ya san muna da gagarumar kasuwa wadda tun daga Sokoto, daga Kebbi, daga Zamfara ake zuwa cin kasuwar. Duk gidan biredin da yake a Jibiya yanzu wanda suke yin biredi, wanda duk yankunan ƙauyukan suke zuwa suna hada-hadar siya, yau ba su da damar da za su yi irin wannan abubuwa, domin yanzu biredi bai ma sayuwa a Jibiya saboda hana shigo da fulawa, in ji ɗan majalisar. A wani labarin kuma za ku ji cewa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi wa ministan harkokin wajen ƙasar Geoffrey Onyeama addu'ar samun sauƙi bayan ya kamu da cutar corona. A wata sanarwa da mai magana da yawunsa Garba Shehu ya fitar, shugaban ya bayyana Mr. Geoffrey a matsayin wani babban ginshiƙi a mulkinsa, kuma ya yaba masa kan ƙoƙarin irin yadda yake yi a wurin daƙile yaduwar corona. Mr. Onyeama dai na ɗaya daga cikin 'yan kwamitin da shugaban ƙasar ya kafa domin yaƙi da cutar corona. A ranar Lahadi daidai ministan ya bayyana cewa ya kamu da cutar ta corona. Ministan ya bayyana hakan ne a shafin sana Twitter, inda ya ce an tabbatar da ya kamu da cutar bayan an yi masa gwajin cutar a karo na huɗu.
Shahamak Institute yau kun zamo jagaba.
Ilimi hasken rayuwa. Hakika ilimi shine gishirin zaman duniya, kuma shine garkuwar rayuwar ɗan adam. A kowane zamani da kowace irin al'umma, idan ka ga ci gaba, masu ilimi ne suka kawo shi. A wannan karin ma ga wasu zakakurai haziƙai, wato Sharhamak Computer Institute, sun zage sun dage domin ganin sun kawo mana ci gaba a wannan jihar tamu. Ina masu sha'awar koyon ilimin kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato Kwamfuta? To albishirinku, domin yau kakarku ta yanke saƙa, nesa ta zo kusa, sauƙi ya zo, matsi ya ware. Don haka kada ku bari a bar ku baya, wannan garaɓasar ta wuce ku. Wannan wata dama ce da ƙididdigun mutane ne kawai za su same ta a mafi ƙarancin kuɗin rajista. Sharama Computer Institute sun tanadar muku wadatattun kayan aiki, lafiyayyun kwamfutoci, wadatattun ajujuwa, ƙwararrun malamai tare da tabbacin ƙwarewa da samun takardar shaidun zama ƙwararre. Domin ƙarin bayani kuma sai a tuntuɓe mu a ofishinmu da ke Sharhamak Institute da ke hannun riga da ma'aikatar ƙaramar hukumar mulki ta birnin Kebbi, ko kuma ta wayar salula kira mu kai tsaye ta wayannan lambobi: 08103139272 ko kuma 08032054591.
AAA Moda Gallery, sauƙi da rahusa sun kawo. Kayan alatu da mana gawa su ne suka ɗau sandar girma.
Farin cikin abokan hulɗarmu shine namu. AA Moda Gallery taku ce, kayan mu ga kyau ga nagarta.
Da gaske ne maganar ki, a AA Moda Gallery kaɗai za a samu atamfofi gangariya waɗanda suka amsa sunansu irin su Chigambi, Holland, Exclusive, Chigambi Baby, Cote d'Ivoire da sauransu. Muna da shaddoji irin su Gizna, Tabasco, Skills da sauransu. Akwai material na gani na faɗa waɗanda suka haɗa da Codmed, Cordless, Cotton material da sauransu. Akwai lesussuka waɗanda suka haɗa da Lagos lace, 1 million stone, Swiss lace da kuma manya da ƙanana. Gyaluluwa kala-kala masu kyau irin su BIP, All Stone, Squeeze, Plain, Chiffon mai kyau kala-kala. Dogayen rigunan mata kala-kala na gida da na waje sai kun zaɓa. Jikunan mata da takalma kala-kala irin su Boniya, 'yan Dubai da kuma 4 in 1. Akwai kuma jikunan kid kid irin na kamu. Takalma na maza da mata, na yara da manya sai a AA Moda Gallery. Kayan wasan yara kala-kala, motoci, mashina da kuma kala-kalan kayan wasa sai kun zaɓa. Haka kuma suna da school bag irin jikunan yara 'yan makaranta. Bonanza ce aka yi muku al'ummar jihar Katsina da kewaye daga kamfanin AA Moda Gallery suke tallata muku hajar su a cikin salon Bonanza. Ku zo ku gani ku kwashi garaɓasa a wannan lokaci.
Komai kuke so za ku samu a Fatima House, Maraba Lale.
Adireshin mu muna nan a titin IBB Way kafin a isa masallacin Juma'a na Sarki, daga tsallaken yamma muna kallon tsohuwar ma'aikatar yaɗa labarai a birnin Katsina. AA Moda Gallery, ko kuma a kira lambobin waya kamar haka: 08082101082, 08111149190, ko kuma 08064477507. AA Moda Gallery.
AAA Moda Gallery, sauƙi da rahusa sun kawo. Kayan alatu da mana gawa su ne suka ɗau sandar girma.
A madadin dukkanin abokan aiki na, musamman Zainab Suleiman daga jihar Kano Daban Najeriya da ta shirya shirin, Abu Hamad daga jihar Jigawa, sai kuma Rukayya Sadisu daga Maradi a jamhuriyar Nijar. Sunana Isa Randawa da na gabatar a wannan lokaci nake cewa mu kasance.